Me yasa Allah ce min sharri hasidin idza hasad? Don ya nuna da gaske hasad mai hasada idan yayin sharrin sa yana iya samun ka. Idan mutum mugu ne, muguntarsa ta yi yawa, kuma ciwon hasada ya sa har yana da ainul hasid. Idan ya kalle ka kawai ya kura maka ido, wallahi sai ka ji zazzaɓi ya kama ka, sai a rasa me yasa ka kamu da zazzaɓi. Sauro bai cije ka ba. Shi yasa galibi zaka ga mutum sai kamu da ciwo, sai ya ce a ce malaria ce, sai ce ni ai sauro bai cije ni ba. Ya kamu da typhoid, ya ce ai ni ban sha ruwa mai abu kaza ba. Ta ina ne? Saboda da yawa daga cikin cutuka suna samun mu ta hanyar ainul hasid. To ina so ne mu gane cewa idan mutum yana da cuta irin wannan, in yayi abu to zai iya cutar da kai. Shi yasa ga cutar bakin aljani, ga cutar bokan, ga cutar wanda yake so a maka abun, idan suka haɗu, to ita cuta kuma in ta haɗu da mutum innocent tana iya cutar da shi. Kamar yadda wuka in aka caka a jikinka, ba ruwan wukar ai, ita kawai za ta huda ka, ba wukar ce da laifi ba, wanda ya turo ta ne. To shi yasa ciwo sai ya samu mutum, ko ka ga mutum ya mutu. Wallahi yana daga cikin sharri na bokanci. Mutane da yawa muna asararsu suna mutuwa, amma wallahi ba mu san abin da ya sa suka mutu ba. Yana ɗaya daga cikinsu shine sharri na bokaye. Mutum yana harkarsa ta kasuwa ko yana harkarsa ta siyasa, sai ga wani ciwo ya same shi ne, sai ka ji an ce har ya mutu. Ciwon da idan aka je likitoci za su bincika, za su ce a ganin su bai kai yayi kisa ba, amma dai yanzu an tabbatar ya mutu. To ainul hasid yana iya jawo wannan, sannan aikin as-saharatu wal kahana yana iya jawo wannan. Haka wannan ya nuna mana munin wato tasirin sihiri da bokanci kanmu a cikin al'ummar mu. Don haka wallahi muna rayuwa ne a cikin haɗari, kuma ba wani ɗaya daga cikinmu a nan ko a waje da zai ce shi bai da maƙiya. Duk abin da ka rena naka, to wani shi kuma a wurinsa wannan abin yake damunsa. Haka idan yana da cutar ainul hasid, zai iya cutar da kai. Idan bai da shi, zai iya zuwa wurin mai hasad, mai sihiri ya ce a maka, zai iya zuwa wurin boka ya ce a maka. To wannan kuma ya fi illa a halin da muke ciki na yanzu, halin siyasa. A cikin zamanin nan wallahi ba abin da ba a yi. Ta yadda muke yawan gano munin abubuwan da ake yi, wani abun ba za ka iya faɗa ba. Shine wani zai zo, shiriya ce ta zo masa, sai kira ka, sai ce malam, wallahi na ji wa'azi ne ya mun amfani. Yanzu irin wannan karatu da yanzu muke yi, idan Allah ya nufi shiriyar wani, ko ɗan siyasa, ko wata saboda kishiyarta, ko wani saboda wani rival ɗinsa, sai ya iya kira sai ce na ji wa'azin nan, amma da ban ɗauka munin abun a addini ya kai haka ba, amma malam bari ka ji abun da na yi. To a irin haka ne muke jin labarai wallahi masu ban mamaki. Asali wannan lacca ba lacca ce ta ba da labarai ba, kawai lacca ce ta mu faɗi nusus, mu faɗi hukunce hukunce da tasiri. Na yi niyyar bayanai na miyagun abubuwan da bil adama suka yi, wanda ni na ci, ko wanda ni na gani, ko wanda na karanta, ko wanda ta hanyar experience na fahimce shi, wanda zan yi shi a wata lacca ce ta musamman, wanda in Allah da za mu yi tare da Malam Ahmad Tijani Guruntum, mai suna Muguntar Ɗan Adam. Muna shirin lokaci da ya zama munasib da za mu yi wannan, shine zan karanto labarai da yawa na abin da na ji wanda wallahi ba zan yi tsammani ɗan adam zai iya wa ɗan uwansa ɗan adam ba, duk gaban da yake da shi. Amma ba lokaci na labarai a yanzu, Allah ya shiryar da mu. Don haka a yanzu a cikin halin da ake ciki na siyasa, akwai wani wannan kujerar da yake buƙata ya hau, ya yi shekara 4, ko in ya yi tazarce ya yi 8, ko kuma ma ya yi rabin shekara 4, saboda wani ne yake kai, a samu wani ya jibo shi ya je ya karasa kai ya shekara 2 ko 1 da ya rage, ya kasa haƙuri. Ta hanyar shari'a bata masa ba, ta hanyar addu'a bata masa ba, sai ce sai ya je wajen boka don ya karasa iya abin da ya rage a can. Wallahi akan wannan zai iya sa a kashe wani.
A kashe wani da shi yake kan kujerar, ko a kashe wani da ake bukatar jininsa. Saboda su matsafa, ku sani, akwai irin jinin da suke bukata, wanda in ba shi yasa in yazo sai ya ce a kashe jariri iri kaza, ko a kashe wane. Ai wanen da aka kashe ba dole shi ne wai ake so a kashe ba, a'a, shi kawai za a yi amfani da jininsa ne, ko kuma aljani wane ya ce shi ba zai yi aikin ba sai an kashe wane. Shi yasa za ku ga ake yawan satar yara, ake yawan satar mutane. Ai wannan labari na satar mutane, kar ku ɗauka wasa ne. Kuma labarin da kuke ji cewa ana kwakwale ido, ko ana yankan al'aura, ko ana yin tsafi da jikin mutane, wallahi wannan gaskiya ce, kar ku ɗauka da wasa ne. Gidajen da ake yin irin wannan kuma suna cikin garuruwanmu da unguwanninmu, amma kafin ko ka je gidan ba za ka gane ba, saboda shi kansa za a kawo aljanun da za su yi gadi, sai su rufe gidan, sai zama ko ka shigo sai ka samu waɗansu mutane ne suke rayuwarsu a cikin gidan, ko kuma ka samu gidan empty ne, ko ka je ka samu ashe ma banki ne a wurin, amma sun kawo wani gida a ɓoye sun zo sun sa. Sai dai ka ga an saci mutum, mutum ana cikin tafiya da shi sai ga shiru, sai ga tafiyar da aka yi da shi bata kai a ce an tafi wani gari ba, sai ga an shiga da shi wani gida. Wanda za a shiga da shi cikin gidan, wallahi zai iya yana jin karatun da muke yi yanzu, ko yana jin kiran sallah a masallaci kaza, amma ba zai iya fita ba. Ku kuma za ku iya zuwa ku shiga gidan, amma ba za ku gan shi yana wurin ba, saboda mala'iku, ai aljanu sun zo sun ɓoye shi. Kuma lokacin da ake harkar, ko an tara jarirai suna ta ihu, amma ba wanda zai je in aka je gidan, kuma suna nan a cikin garuruwan mu wallahi. Malam, tsafi ya fi ya wuce duk yadda kake tsammani wallahi waɗannan mutanen. Kuma da yawa da za ku ji wai an kai mutum, sai ka ji ya tsira ya gudu. Wani idan aka kai shi, to ba irinsa ake nema ba, wanda aka ce su kamo sun kamo ba irin wanda ake so ba ne, saboda shi tsafi akwai irin waɗanda su ake so. Bakan aka zo aka yi masa aski, aka dubi kansa, aka ga matattarar gashinsa, aka ga ba irin wanda ake so ba ne, sai a ce a sallame shi, aljani ba ya son irin wannan. Shi yasa sai ga mutum ya ce haka kawai, sai ga an buɗe mishi ya fita ya yi sa'a. Ba sa'a kai ba, ba a son ka ne. Wani kuma ta yi addu'arsa ko addu'ar waɗansu sai ta sa su kansu, saboda duk wanda suka ji shakka a kansa ba za su taɓa shi ba. Sai su ji cewa irin wannan ba sa bukatansa, ko da ya cika, amma sai su ji wannan zai iya tona musu asiri, ko kuma aljanin ya ce kar a taɓa wannan, wannan in addu'a ta kai addu'a kenan. Wannan shine abin da zai kai mu gabar zance ta gaba, shine ta wace hanya ake samun magance wannan matsalar. Ana magance wannan matsala ta hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko shine ta hanyar ƙarfin hukuma su haɗu tare da wato ƙarfi na karantarwa da wayar da kan mutane. Hanya ta biyu kuma ita ce ta hanya ta addini. Hanya ta zahiri ita ce wajibi ne akan hukumomi su tabbatar da cewa suna samar da dokoki da suke da alaƙa da hukunta matsafa. Amma har yanzu dokokinmu da yawa, da dokoki na musulunci na jihohin da suke musulunci, wanda da za a iya rubutawa a yi codifying ɗinsa a ce doka ce yin kaza na matsafa da yawa da ake ganin su. Za ka iya zuwa ka zo ka yi rawan bori, ka zo ka yi gidan bori, gidan wai, ba kai saka zo ka ce za ka kama mutum ka je ka yi prosecuting ɗinsa ba, saboda ba wata doka da ta hada irin wannan. To kuma daga haka ne ake farawa. Wanda zai zo ya yi tsafin da an san da cewa asali wuka in ka caka a cikinka za ta farka ka. An san da cewa wuka in ka yanka jikinka za ta tsaga. Amma a ga mutum yana haka, dole a yi bincike ta ina ya koya kuma a ina ya sani. Ko da shi ba za a kama shi ba, ya kamata a yi bincike akan tushen inda ya koyo, bayan wannan kuma me suke yi. Saboda idan na ga ni kai ka zo ka yi haka saboda ka burge ni, ni kuma ina so in yi sata, kuma ina jin tsoron kar a burma mun wuka ta shiga jikina, Ko ina so in yi sata, ina jin tsoron kar a harbe ni ta same ni. To ni zan zo in tambaye ka ne a ina ka koyo, saboda ni ina so in yi amfani da abun don in yi sata ne. Kaga dole a yi binciken tushen, ko da shi wannan mutum ba ɓarawo ba ne. Wanda ya zo ya koya masa domin shi ya yi bajinta a gaban mutane a bashi kuɗi, wani shi kuma zai zo ya yi ne domin ya je ya fashi da makami. To dole a riƙa binciko su, kuma dole ne hukuma ta shiga cikin wannan. Kuma dole ne a san yadda za a yi bincike, a haɗa da malamai, a haɗa da ƙwararru, ta yadda za a iya gano gaskiyar su wane ne matsafa, saboda illar da suke yi wallahi ta fi illar da manya-manyan 'yan fashi da makami da manya-manyan waɗanda suke kidnapping suke yi, saboda galibin su kashi 99 cikin 100 ba su dogara da zallan ƙarfin zuciyarsu ba, sun dogara da matsafa ne. Suke ce musu je ka yi, ba abin da zai faru da kai, kuma wane yayi, wane yayi, ba abin da ya faru da shi, shi ma dole sai ya je yayi, kuma ya ga an harba bindiga a kansa bata same shi ba, haka dole ya ci gaba. To kaga in ana neman sponsors ɗin kidnappers, to ba waɗanda suke kawo musu bindiga kaɗai ba ne, waɗanda suke nuna musu in sun je sun yi ba abin da zai faru, ko an kulle shi kuma magana ta mutu haka kawai. Ai akwai harka ta tsafi a ciki. Kaga mutum an nuna shi, an ce gashi an kama shi, amma gobe sai kaga an sake shi. Ai ba wai zallan ya ba da kuɗi ba ne. Akwai connection na waje, akwai kuma connection na ciki wanda aljanu ke haɗawa. Ba sa kuma iya haɗawa sai da bokaye da kuma matsafa. Ana fahimta? Haka kuma karantarwa da wayar da kai. Wannan karantarwar da ƙoƙarin tsawatarwa, iyaye suna da nasu daurin tun daga wajen tarbiyyar 'ya'yansu. Mazaje akan matayensu, ku sa matanku a makarantun Islamiyya. Ku karantar da matanku, ku riƙa kawo musu karatuttuka da wa'azuzzuka, kuna kunna musu suna ji. Don wata ta je wurin boka a kanka, ita bata san haramun din ya kai har haka ba. In ba karatu take ji ba, wallahi kai ma kana cikin haɗari. Baka ɗaya daga cikin hanyar magance wannan abu shine ɗaukan mataki daga kan na hukuma zuwa masu unguwanni. Duk mai unguwar da a unguwarsa akwai matsafi ko boka, dole ya sani. Dole ne a yi amfani da hanyar masarautunmu na gargajiya da su da waɗanda suke ƙarƙashinsu a rinƙa bankaɗo irin waɗannan mutane, kuma ya zama an san su, me suke yi, kuma suwa da wa suke zuwa wurarensu, tun kafin mu ma mu zama victims. Kana iya zama victim fa wallahi, ko directly ko indirectly. In ba a maka ba, ana iya wa ɗanka. In ba a yi maka ba, ba a yi wa ɗanka ba, matarka tana iya zuwa. In matarka ba ta je ba, ana iya zuwa saboda ita ko saboda kai. Don haka muna da buƙatar dole mu magance wannan. Sannan wajibi ne kuma malamai su ci gaba da karantarwa da wa'azi akan wannan, da kuma nuna wa mutane haɗarin da ke cikinsa.